Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da karanta wannan babi cikin littafin al'imamu Ibn al-Qayyim, wato da ya magana kan Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin. To babin da ya ɗauko mai suna Bawa'ithul Khalas min adh-dhunub, abubuwan da ke zaburar da mutum gabarin zunubi. To mun riga mun karanta abubuwa har nawa ne?
Bakwai.
Har bakwai. To wani ɗan uwa dattijo ya kira ni daga birnin Niamey ta Nijar. Ya ce, Malam, na saurari wannan karatu ta kafar Sunna TV. To kai maganan tunda abubuwa ne 20 waɗanda malam ya ce suke taimakawa mutum ya nisanci sabon Allah. To sai ka ce na farko sai ban ji ba. To ban san me ya faru ba. To ya bukaci da Allah a maimaita mai ta hanyar waya na gaya mai. Nace amma insha Allah ta'ala in dama ta samu ta wannan kafa mai albarka, in Allah sa an yi dace kana nan zaka kuma sake ji. Don haka zan koma maimaita masa wannan abun na farko. Dama makasudin amfanin shine ya game. Allah ya amfana da mu da waɗannan bayanai, ya sa kuma ya kasance hanya ce ta tsira gare mu duniya da lahira. Abinda al-Imam al-Allamah Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin, wannan babi da Sheikhin Malami Abdulrazak Badar ɗin Abdul Muhsin al-Abbad ya yi sharhi, Allah ya saka musu da alkhairi, shine Ibn al-Qayyim yana cewa wato akwai abin da kai in ka kalla in har ya zauna a zuciyarka ya kamata wannan ya hana kama samun ƙarfin zuciya na mutum ya tunkari sabon Allah. Menene wannan? Sai ce ijlalullahi tabaraka wa ta'ala. Ijlalullahi tabaraka wa ta'ala. An yu'sa wa huwa yara wa yasma' wa man qama bi qalbihi mashhadu ijlalihi lam yutawi'hu qalbuhu lidhalika albatta. Yake cewa sanin girman Allah, duk wanda zuciyar matsayi da girman Allah ya zauna a zuciyar bawa, to wannan hangen matsayin Allah a zuciya ya isa ya kore tunanin ma saɓon. Zuciyar ba ma za ta bi ka ba wajen saɓon. To wannan kuma babban abu ne da sai bawa ya yi da gaske Allah ya masa kyautan wannan. Kuma a ƙa'ida akwai kyautar, to sai dai sakaci ne mukan yi. To ina fata ɗan uwa a dattijo kana tare da mu kuma kaji na maimaita wannan gaba musamman saboda kiran da kai a da Allah kana son ka ji wanne ne. Abubuwa ne guda 20. To na farko kenan. Ma'ana na farko, sanin girman Allah da girmama matsayinsa da sanin wane ne shi zai sa a ce anya mutum ya saɓe shi kuma Allah na ganin shi yana kuma jin shi. To in zuciya ta samu irin wannan matsayin, to wannan matsayin da ya zauna to zai kore tunanin shi wannan saɓon. To Allah ka ba mu irin wannan zuciyar, ka ba mu ikon kiyayewa.
Amin.
To za mu ɗora inda muka tsaya ne, kuma cikin sharhi muke ko?
Na'am.
To bismillah.
التعليق: الأمر السابع من هذه البواعث الفوز بالعوض من الله سبحانه وتعالى. فإن تركت يا عبد الله المعصية خوفا من الله وطلبا لرضاه ورعاية للإيمان، فإن الله سيعوضك في الدنيا بلذة في القلب وسعادة في النفس وبركة في الحياة، كما قال تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
To sharhi sai yake cewa wato cikin abubuwa da ke hana saɓo na bakwai, mun riga mun karanta sai sharhi. Sai ce ya kai bawan Allah, in dai har ka bar saɓon Allah saboda tsoron Allah ɗin, ɗai kenan, kuma don neman yardan shi biyu kenan, kuma saboda kare imani don kada imani ya sami matsala.
Uku kenan.
Na'am.
To ga abin da zai biyo baya insha Allah. Fa inna Allah sayu'awiduka fi dunya bi ladhatin fil qalbi wa sa'adatin fil nafsi. Lalle Allah zai baka musanye, zai baka canji a gidan duniya, ka sami lazza, daɗi a cikin ƙoƙuwar zuciyarka, sannan da kuma sa'ada, arziki, ba wai arzikin tara dukiya ba, sa'ada a ma'ana iri-iri, wanda kuma bai kore ma har da dukiya ta halal ba misali.
Na'am.
To Allah zai baka sa'ada a ranka, a rayuwarka, wa barakatin fil hayat, kuma zai sanya albarka cikin rayuwarka.
Na'am.
Domin Allah ne ya faɗa, sai kafa hujja da wannan aya a cikin wato a suratu An-Nahl, sura ta 16. Allah ya ce, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda ya aikata aiki nagari, namiji ne, mace ne, alhali yana mumini, to kaji sharaɗi kenan. Kenan ko da mutum ya yi abin kirki, inda yana kan kafirci, to ba zai samu lada gun Ubangiji ba, saboda sharaɗin karɓan aiki imani. To wannan kafiri ne. Sai dai Allah in ya ga dama sai jiyar da shi daɗi a duniya, tunda ita duniya ba ta kai fiffiken sauro nauyi ba a gun Ubangiji. Duniya da duk abin da ta tara, nauyinta a mizanin Ubangiji nauyin bai kai fiffiken. To shi sauran guda nawa yake balantana fiffikensa? An gane?
Na'am.
To saboda kawai bata isa ma ba ne duniyar, sai ya saka makafiri ya jiyar da shi daɗi in ya ga dama, amma ba shi ba maganar samun lada ko lahira ko aljanna. To da haka duk wanda ya bar aikin sabo saboda tsoron Allah, kuma don neman yardansa, kuma don ba da kariya ga imani, ina maimaitawa ne, to Allah zai ba shi ta'awid, ya ba shi canji. A duniya, ya ba shi daɗi a cikin zuciya, ya ba shi arziki a rayuwa, ya kuma cika rayuwarsa da albarka, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, kuma mun ji ainihin ayar. Na'am.
وسيعوضك في الآخرة بدخول الجنة والتمتع بنعيمها المقيم جزاء تركك للآثام والمعاصي.
Allahu akbar. Sannan ya ce, ya kai mumini, ya kai bawan Allah, wasa yu'awiduka fil akhirah, duniya dai zai maka waɗannan abubuwa, ya baka natsuwa a zuci da sa'ada da arziki da albarka a rayuwa. Albarka a rayuwa ta wuci a ce ibada baka wasa da ita?
Gaskiya ne.
Ai shi ne ai. Ai albarka a rayuwa ba a ce kana da jirage da motoci da gidaje. Na'am, wannan abu ne mai kyau. Amma menene amfaninsu idan babu ibada?
Babu.
Ai aka ce kyan rayuwa addini. To sai ya azurta ka da wannan, sai ka wayi gari kai baka ma iya bari sallar jam'i ta wuce ka. Idan zakka ta hau dukiyarka sai ka ji baka iya bacci in baka fitar ba. Ta wannan shine arziki ai. Sai a wayi gari ka ga zumuntarka baka wasa da ita. Sai ka ji duk wani dangi na aikin alkhairi kana kwaɗayi a ce ka yi. To wannan a duniya kenan. Lahira kuma, tunda lahira ba wajen aiki ba ne, yau ne aiki fafur, gobe sai sakamako. To ya ce a lahira sai Allah ya baka canji ta hanyar shigar da kai aljanna. Wata mattu'i bi na'imiha, ya baka dama ka ji daɗin ni'imominta. Na'im, ni'imominta ba su ƙarewa. Ni'imominta al-muqim, matuturta. In ka ce matuturcin abu wanda har abada ba zai gushe ba, al-muqim. Zai maka haka ne jaza'an jaza'a tarkika lil atham, sakamako tukucci saboda barin sabo da kai, wal ma'asi, da ayyuka da ba su kamata ba. Kama qala ta'ala.
كما قال تعالى: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Ka gani, Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa, amma duk wanda ya ji tsoron tsayawa gaban Allah, da akwai tsayawa din.
Na'am.
Shi yasa cikin addu'a muke cewa Allahumma ahsin wuqufana bayna yaday.
Allah ka kyautata tsayuwar da za mu yi gaba gare ka. Da akwai wannan tsayuwar. To wannan tsayuwar da za mu kasance a cikin hali mai ban tsoro, to Allah ka kyautata mana wannan tsayuwar ya rabbal alamin.
آمين.
To wanda ya ji tsoron wannan ranar tsayuwa, wa nahan nafsa anil hawa, ya yi maransa tsawa ga barin sabo. Tana son aikata aikin banza, ce ke rai karki kai ni ga mahalaka. Domin mutum kullum cikin yaƙi yake. Tunda Allah ce wani hannafs, ka hana. In aka ce je ka hana yaran nan kaza, je ka hana wancan yaron kaza, ashe rigima ne. Dan wanda kake son ka hana shin kila baya son ya hannun, ce to dole ka bari. To zuciyarka kai mata faɗa, to tana son kaza ka hana ta, domin Allah ya ce wani hannafsa, ya kuma hana rai ga barin son zuciya. To wanda ya irin wannan, fa innal jannata hiyal ma'awa, tabbas aljanna ita ce makomarsa. Allah ka ba mu ikon hana zuciya son zuciya.
آمين.
Na'am.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنك لن تدع شيئا اتقاء الله إلا أعطاك الله خيرا منه.
Allahu akbar.
أخرجه الإمام أحمد في المسند وسنده صحيح.
Jamil. Wannan hadisi mai lamba 20,730 da ainihin huɗu cikin Musnad Imam Ahmad Musnad, manzon Allah yana cewa innaka lan tada'a shay'an, sallallahu alaihi wasallam, kai ba za ka bar wani abu ba, shay'an, duk abin da ka bar shi saboda tsoron Allah, face Allah ya baka abin da ya fi shi. Ƙa'ida ne. Ƙaddara mutumin da shan taba ya zame masa matsala, baya iya bari. Duk awa ɗaya sai ya karya kara guda, ya ƙona kara kara. Kai ka kake magana awa guda, akwai wanda yake duk minti kwata sai ya sha taba.
نعوذ بالله.
Akwai wanda bala'in ya kai bala'i, da watan Ramadan bayan Allah na karya azumi da dabino da ruwa, da ya ji kiran sallah sai zaro ta ya banka mata wuta. Wani bala'i ya wuce wannan?
Babu.
Ka samu damar, ina ba da misali ne, ka samu damar barin taba a rana awa 12, tunda imaninka ya gwada maka ba za ka sha taba ba a rana, muna da awa 24. To a wannan rana haske sai mu ɗauka 12 ne, to duka haƙura ka bari, amma ka kasa barin ta gaba ɗaya? Na'am.
Gaskiya ne.
To shine wanda ya bar aikin sabo saboda tsoron Allah, to Allah zai bashi alkhairin da ya fi wannan.
نعم.
Na'am.
وشواهد هذا الباعث في الشرع كثيرة جدا.
Malam ya ce shaidu, misalai masu yawa da ke tabbatar da gaskiyar wannan magana a shari'ar musulunci suna da yawa.
فإن من امتنع عن شرب أم الخبائث الخمر بالدنيا عوضه رب العالمين بنهر في الجنة من خمر لم يتغير طعمه، بخلاف من تعاطى هذه المحرمات واعتاد فعلها ولم يتب إلى الله عز وجل منها، فإنه سيحرمها في الآخرة، كما صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من شرب الخمر في الدنيا ثم لم يتب منها حرمها في الآخرة.
اللهم صل وسلم نعم.
أخرجه البخاري ومسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kafin wannan hadithin, yake cewa shaidun da ke tabbatar da gaskiyar wannan magana na wanda ya bar wannan mummunan abu Allah zai mai alkhairai da yawa, to shaidun wannan magana suna da yawa. Misali, wanda ya haƙura ya bar shan giya, khamru uwan laifi, tun da giya ana kiranta ummul khaba'ith, ita ce uwan laifuffuka, domin wanda ya shata sai hankali ya gushe, sai aikata abin da ma ba zai ba da yana da hankali. To wanda ya barta a duniya, to Allah zai ba shi canjin wata ƙorama a gidan aljanna, ƙorama ta giya. Giyar ba irin ta duniya mai ɗoyi, mai wari, mai tafiyar da hankali, mai sa mutum ya sha izo yana ma'awaki sallama ba, tunda ba shi da hankali. To wanda ya haƙura misali da giya, To sai Allah ya ce tun da ka bari danni, akwai wata ƙorama ta giyar aljanna ba ta duniya ba. Fiha mai
أنهار من ماء غير
anharun min ma'in ghairu asin wa anharun wa anharun min khamrin Eh, gidan aljanna wato akwai ainihin ƙorama a cikin suratu Muhammadin, wanda ya bar ayyukan sabo to Allah ta'ala zai ba shi ainihin wato ƙorama na ruwa, ƙorama na nono, ƙorama ta giya, ƙorama ta zuma tatatta, dukkaninsu masu cike da alkhairi.
من لبن لم يتغير لذة للشاربين.
Allah ka samu dace.
Amin.
Saboda haka wanda ya bar shan giya a duniya, Allah zai ba shi ta'awidi na ƙorama a aljanna irin ta giya wanda ɗanɗananta bai canza ba. Bi khilafi man ta'ata hadhihi al-muharramat, saɓanin wanda ke bibiya yana kwankwadar waɗannan abubuwa da aka haramta, wa'ata da fi'ilaha, ya kuma saba aikata saɓon a duniya, walam yatub ila Allah, kuma bai tuba zuwa ga Allah ba, annahu fa innahu, to shine irin wannan abu din, haka ne ko? Sai huramuha, za a haramta masa giya ta aljanna al-akhirah, kama sahha anin nabi. Wannan magana ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu qal, Annabi ya ce, man shariba al-khamra fi dunya, duk wanda ya sha giya a gidan duniya, thumma lam yatub, sannan bai tuba gabarin shan giya ba a duniya, hurimaha fil akhirah, tabbas za a haramta masa ita giyar amma ta lahira. Zai ga muminai na kirki suna shanta a yanayi irin na mutuntawa da karramawa da azzamawa, amma shi ban da shi. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito, hadisi mai lamba 5575. Haka almajirinsa Imam Muslim al-Qushayri Naisaburi, hadisi mai lamba 2002.
Uku.
2003. Aina, bismillah.
قال الإمام ابن القيم رحمه الله: الثامن مشهد المعية، وهي نوعان: معية عامة ومعية خاصة. فالعامة اطلاع الرب تعالى عليه وكونه بعينه لا تخفى عليه حاله، وقد تقدم. والمقصود هنا المعية الخاصة، كقوله: إن الله مع الصابرين، وقوله: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون، وقوله: وإن الله لمع المحسنين.
To, al-Imam Ibn al-Qayyim yanzu zai kai mu ga abu na takwas cikin abubuwa guda 20 da ya jero su, ya ce inda mutum zai tsare su za su taimaka masa wajen barin saɓo. Mun ji guda bakwai, to wanne ne na takwas? Na takwas ya ce mashhadul ma'iyya, ganin cewa Allah fana tare da kai. Wannan tarayyar da Allah yake tare da kai, yana ganin ka a hali na zaman gida ko hali na tafiya, a hali na barci ko hali na farke, a hali na lafiya da hali na ciwo, a hali na ilimi da hali na dukkanin halaye, Allah na tare da kai. Tunanin Allah na tare da kai, ba abin da ke ɓuya gare shi. Malai ce to wannan shine abu na takwas da zai hana ka a ce ka saba mai. Yanzu kaddara mutum ne a ɗaki, amma ɗakin shi ya san an sa mutane sun fi guda biyar sun laɓe suna kallon shi ta inda baya ganin su, amma ya san suna nan. Ta yaya zai iya sakewa ya abin da yake so?
Yana da wahala.
Da ya san ana ganin shi. A ina suke bai sani ba, amma tabbas ya san ana gani, kila ma har zai ji motsin su, amma bai gan su ba. To kaga mutum kenan. To ai mutane suna tare da ni, to ina ga ma'iyya ta Ubangiji? To malam sai ya hango wannan a matsayin ɗaya daga cikin dalilai da suka kamata su kore wa mutum sha'awa da shagaltuwa da aikin sabo. Araftum?
Na'am.
To sai ce amma ita wannan ma'iyya ɗin iri biyu ce. Akwai ma'iyya amma da ma'iyya khassa.
Ma'iyya, Allah na tare da kai, wannan tarayyar da yi da kai akwai keɓaɓɓiya, a abin nan akwai gamammiya, akwai kuma keɓaɓɓiya. To ina gamammiyar take? Alma'iyyar amma shine ittila'ur rabbi ta'ala alai, tsinkayo da Allah ke yi. Duk inda kake Allah yana ittila'i, yana ganinka. Wa kaunuhu bi ainihi, Allah na ganinsa, ba abin da ke ɓuya ga mutum ga Ubangiji ke game da halayen ɗan adam. Bayani ya gabata akan wannan. Wal maqsudu huna al ma'iyya al khassa, abin da ake nufi nan kuma ma'iyya wadda take ainihin al'amma yake so ce ko? Domin Allah ta'ala ce inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. To ashe da ya ce ma'a, yi ƙoƙari ka samu haƙuri sai ka samu ma'iyya ta Ubangiji. Allahumma ij'alna min ahli sabr.
Amin.
Wa qawlihi, haka Allah ta'ala ya ce inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Allah na tare da waɗanda suka ji tsoronsa, waɗanda kuma su masu ihsani da kyautatawa ne. Kaga ya ce ma'a. Wuri na uku Allah ta'ala ya ce wa inna Allaha lama'al muhsinin, can ƙarshen al'ankabut. To kaga da ya ce ma'a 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 ma'a, to wannan ma'iyya kenan. Araftum? Misali kamar yadda ya gaya ma Annabi Musa da Harun, ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ai ina ji ina kuma ganin ku. Ci gaba.
فهذه المعية الخاصة خير له وأنفع في دنياه وآخرته من قضاء وطره ونيل شهوته على التمام من أول العمر إلى آخره، فكيف يؤثر عليها لذة منغصة منكدة في مدة يسيرة من العمر؟ إنما هي كأحلام نائم أو كظل زائل.
To wannan ma'iyya da Allah ke tare da bawa, shin shi ya fiye masa alkhairi ko kuma ya biye ma zuciya abin da take so na saɓo? Lallai ya samu ma'iyya ta Ubangiji ya ba shi kariya, ya tsare shi, haɗari ya tinkaro shi, tunda Allah na tare da shi ya kore masa haɗarin. Bala'i ya gangaro gare shi, tunda yana tare da Allah ya ji tsoronsa, Allah ya mai da bala'in kamar ƙwayar misali ainihin a ka ce dabino ko dawa. Shi ya fiye masa alkhairi ko ya mance da Allah na ganin shi ya tinkari saɓon Allah kawai, ya ji daɗi na ɗan ƙaramin lokaci, shi ne ainihin a wayi gari ya biya bukatarsa, sha'awarsa ya gamsar da ita, ko da tun daga farkon rayuwa zuwa ƙarshensa ne, wanne fiye masa? Ba mai hankali da zai zaɓi jin daɗi ɗan kaɗan a cikin saɓo sama da alkhairi na Ubangiji wanda yake mai daɗewa. To fa kaifa yu'thiru alaiha ladhatan munaghasatan munakkadatan fi muddatin yasira min al'umr? Ta yaya ne mutum mai hankali zai zaɓi ɗan jin daɗi munaghasatan da malmalalliya wanda aka naghasa ta, munakkadatan taɓarɓararra, ta gamu da naghasu da nakadu, a ce ya zaɓe su a cikin ɗan lokaci ɗan kaɗan? Kai, wanda ya wannan innama hiya ka ahlami na'imin, abin ya kama da mafarki irin na mai barci. Mai barci zai yi mafarki, in ɗalibi ne ya ce har an yi jarrabawa, har ya ci excellent, ya ci first class, sai ya farka gan shi akan tintin. Mafarki ke. Ya ce to me irin wannan mafarki yake? Yana mafarki yana neman wance da aure, su 10 suke gasan neman ta, sai ya gani a bacci ai an bashi auren, har an yi walima, yana murna, yana farkawa sai gan shi akan katifa a ɗakinsa, ba mai auren ba tukun. Kaga sai tagumi kenan. To malam ya ce mai irin wannan fifita duniya akan lahira kuma yana tsammanin alkhairin Ubangiji, to in mai irin wannan mafarki ya biya buƙatar shi, shi ma zai biya buƙatar shi. Ka san misalin ya kai misali kuwa.
Ya kai. Aw ka dhillin.
Sannan kuma Yayi kama da inuwa ne kawai. To ni sai na ƙara da yayi kama da ƙawalwalniya. Mece ce ƙawalwalniya? Ƙawalwalniya ita ce abin da Allah ya faɗa a sura mai lamba 24: wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a. Kafirai aikinsu yanda ka san ƙawalwalniya ne. Ƙawalwalniya, idan ka fita kwalta, idan ana rana kwalta, sai ka ringa gani kamar ruwa a gabanka. Idan ana tsananin rana sai ga kamar ruwa, ko ba haka ba? Ba ruwa ba ne. Kana ƙara zuwa kusa da wurin sai ƙara gaba. To ƙawalwalniya kenan. To Allah ya ce aikin kafirai kamar ƙawalwalniya ne. Wanda duk ya shaƙe da cin dambu mai mai, yake jin zai sha ƙawalwalniya don ya gusar da ƙishi don dambun ya wuce, to sai dai ya mutu da maƙura in dai zai sha ƙawalwalniya ne. Duk bishiyar da take jira a shayar da ita daga ƙawalwalniya sunanta busasshiya. Shi yasa ya ce zawat zaharatun kana sarabu sharabaha. Dukkanin shuka wadda za a shayar da ita daga mirage, suna kiranta mirage da turanci, to dukkanin shuka da za a shayar da ita da ƙawalwalniya a sarabu sunanta busasshiya kawai. To shine misali na ƙara kan misalin da malam ya faɗa, wanda zai je ya biya bukatarsa. Akwai wanda akan ya sha giya sai ya yi dambe da kowa ya rigima, sai ya sha tukun hankalinsa ya kwanta. Wani akan mace sai ya zidda mutuncin duk masu mutunci. Mai zafi? Wani ma'aikacin akan sai an ba shi cin hanci sai danne ma ma'aikata 100 haƙƙinsu. Ya ce to, ka yi aiki za a biya ka, amma sai ka ba da cin hanci. A ce fa ba da cewa sai ka ƙara wa'azin naka mu sai ka kawo. To kaga wannan dabba ne, ba mutum ba ne. Suna nan kuma da yawa a ma'aikatu a yau. Daga cikin abin da ke dagula rayuwa kenan a yau. Saboda son zuciya mutum sai ya ɓata lahirarsa. Allah ka tsare mu ka kare mu. To sai mu je ga ta'aliki ko da nasu lokaci ya tafi. To ina ganin sai mu tsaya a ta'aliqin, sai mu kammala ƙarƙashin wannan ta'aliqin da ya yi, wato sanin ma'iyya, Allah na tare da kai. Babu inda za ka je ka ce ba Allah. Ina nufi da iliminsa. Na taɓa gaya muku labarin wani mutum fasiki ne, sai ya nemo, a'udhu billah, karuwa da za su yi aikin banza da ita. A'udhu billah wa astaghfirullah. To wai sai ya taho da ita inda za su yi wannan shashanci. Ɗakin da yake wannan tsiyataku, bedroom ɗin, sai an wuce gate gate, ƙofa ƙofa 12. Suka je ƙofa ta farko, sai sa mai gadi ya ce, kai, kar ka bari kowa ya zo. Ƙofa ta biyu, ta uku, har ta 12. To ita abokin shedanin sai ta ce, ah, wannan duk kulle-kullen ƙofar na me kake? Sai ce, ah, ai bai kamata a ganmu ba ne. Ta ce, au, wannan magana taka ta yi. To sai dai abu ɗaya da ya kamata ka yi mana, ka nemo mana kuma kariya domin kada Allah ya ganmu.
La ilaha illallah.
Karuwa. Aka ce wannan magana ta sa sai ya yi diri-diri, ya yi turus. To sai Allah ya nufe shi da komawa zuwa ga zuciyarsa da tunanin ma'iyyarsa. Ya ce, a to karuwa wanda sana'ar ta kenan da fasikancinta, ita har za ta min wazi? Sai ce, Ubangiji ka shaida daga yau na tuba daga wannan mummunan aikin da ire-irensu.
Allahu akbar.
To kaga in ya shekara 100 yana yi, in ya tuba tsakaninsa da Allah ne a wurin, ita tuba a taubatu tajubbu ma qablaha. Tuba takan tumbike abin da ya wuce. Da haka muna roƙo Allah kai mana arzikin tuba ta gaskiya.
Amin.
Tubu ila Allah taubatan mai Nasuha.
Nasuha.
Ba tuban da za a yi sannan a koma laifi ba. Allah ka kiyashe mu da haka.
Amin.
Ina gani gaba ta zo da ta kamata mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa.
Amin.
Kurakuran mu ka yafe mana, ka gafarta mana. Muna tawassuli da majalisi irin wannan Ya Ubangiji, ka azurta mu da imani nagartacce, ka riƙe mana imaninmu, kai mana gadin sa ya rabbal alamin.
Amin. Amin. Amin.
Ka hana mana saɓonka ya rabbal alamin.
Amin.
Duk daɗin sa Allah ka mai da shi mara daɗi gare mu.
Amin.
Abinda muka yi ya gabata Allah ka yafe.
Amin.
Ka yafe abin da ya gabata da abin da ma ya jinkirta da abin da ya ɓuya da abin da ya fito fili da abin da ma ba mu sani ba ya rabbal alamin.
Amin. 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 Amin.
Dan uwa da ya gudanar da wannan ainihin harkar na'ura da mai jan baki da mu da muka yi karatun ta hanyar wannan kafa Sunna TV, muke ma 'yan uwa sallama. Za mu haɗu halka ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.